Jama'a masu kallon daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin Abuja a Yau shi ke zuwa mutu ta wannan kafa ta gina ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shine wanda a kodayaushe kan mai da hankali akan al'amuran da suke faruwa a nan cikin ƙwarin birnin tarayya Abuja da kuma kewaye ta ɓangaren zamantakewa, ɓangaren al'ada, ɓangaren matasa maza da mata, da kuma wato mukan gayyato 'yan siyasa domin su feɗe mana wuri har tsaya a game da siyasar babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma lokacin mukan leka a siyasar ƙasa. Wanda kuma cikin ikon Allah a cikin shirin namu yau mun amshi bakuncin wani shahararren ɗan siyasa, ɗan kasuwa, ɗan gwagwarmaya, sannan kuma mai ƙoƙarin ganin cewar ita birnin tarayya Abuja ta zama ɗinkakkiya wajen ci gaba da kuma abubuwan da ba a rasa ba akan abin da ya shafi wato tarihi ko kuma rayuwar babban birnin tarayya Abuja. Amma masu kallon mu, kafin na shigo da shi, sunana Yusuf Shehu Koro, wanda ni ne kan jagoranci shirin, wato ni wanda ni kan jagoranci wannan shirin a kowane lokaci. Yanzu kafin shirin namu ci gaba, za mu dan je hutun dan takaitaccen lokaci kaɗan. Idan muka dawo za mu shigo da bakon namu, sannan za mu gabatar da shi, za ku ji abin da za mu tattauna a kai. Ku dakace mu na dawowa. Da ba masu kallon, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna gabatar cewar yau a cikin shirin namu wato mun amshi bakuncin wani a wato babban ɗan siyasa, sannan kuma shugaban al'umma, sannan basarake, sannan kuma ma ce mishi matashi koko, amma dai waƙa bakin mai ta tafi daɗi. Yanzu kuma muna tare da Comrade Bala Muhammad Ido. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barka Yusuf, assalamu alaikum.
Da fatan ka iso lafiya. To duba da cewar ni karan kaina mai wannan maganan, kusan na ɗauka wato ko kana Saudiya ko kana Germany ko kana da dan an kwana bai haɗu ba.
Eh to gaskiya mai nan yanzu a Saudiya, amma ka san komai sai Allah ya yarda da shi.
Haka yake.
Ko ba gaskiya ba? Saboda Yusufu, wato duk mutumin da yake maka fata na alkhairi, ka kamun addu'a ne na kware. To amma mai niyyar mu je Saudi, amma an samu dan tsaiko ko kuma Allah ne bai yarda mu tafi. Amma wasu iyayen namu sun tafi, kuma sai dai musu addu'a Allah ya
da su Allah ya da su, Allah ya da su lafiya.
Na'am.
A to kuma da duba da cewa za mu kalli a dama shine aka yi domin ku 'yan Abuja.
Na'am.
Korafi, ci gaba, zamantakewa, al'ada, siyasa, har da kasuwanci ma duka. Kuma duka waɗannan abubuwan duka gaba ɗayansu duka haɗa su. Idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi, muka fara da siyasa. Duba da cewa za mu kalli wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta cika shekara 2. Sannan kuma ministan birnin tarayya Abuja Barista Nyesom Wike kusan yau shine kwana na 7 da fara buɗe wasu tamfatsa-tamfatsan ayyuka da ya shimfiɗa nan cikin wani birnin tarayya Abuja da kewaye. A kasancewar kaɗan Abuja, yaya ka kalli tafiyar ita wannan gwamnati?
Alhamdulillahi, bari in sake faɗa, ni ne Kwamar Bala Muhammad, wadda ni ɗan Abuja ne, nan aka haife ni, iyayenmu duka suna nan a nan garin Garki Abuja. Wato Yusuf Lakoro, abinda nake so ka gane wannan gwamnatin, domin in ka duba baya gwamnatin da ta shuɗe, wato zan ce kamar PDP kenan, su suke mulkin Abuja, kusan wasu ɓangare ma a Najeriya.
Haka.
But amma da aka zo za a yi abin da Allah ya kawo canji, sai APC ta shigo, da ta shigo kuma sai aka yi wani abun mamaki. Kaga APC ita take mulkin ƙasa yanzu, sai kuma aka waye gari aka samu wadda ya zama shine FCT minister, wato Nyesom Wike, dan PDP ne. Gashi nan ya shigo sai ya ba kowa mamaki. Ba ma kamar shi wannan gwamnatin na Tinubu Asiwaju, wato abu ne wanda ya kamata mu duba. Kaga ba a ce a'a wannan PDP ne, wannan APC ne, wannan SDP ne, wannan ba, suka gaba ɗaya shugaban ƙasa sai ya haɗa kansu sai ce to kai ba ɗan APC ne ba, kai ɗan PDP ne, ka zo mu tafi tare.
duka gaba ɗaya,
Saboda kar a kaman cewa a APC su ne suke da mulki gaba ɗaya. Dole ne a samu wato 'yan gurgamanya wadda za a ce yau ɗin nan kamar PDP, APC su ne aka san su suke da ƙarfi a Najeriya. Haka ne? To amma kaga mutumin nan ya fito a ɓangaren PDP, gashi nan ka zo ka ga aiki da aka shimfiɗa a Abuja. Bari in fara maka tun daga nan kan nan Nikon Junction, Gishiri Junction kenan.
Na'am.
Ka dubi gadon da aka yi.
Na'am.
Kuma shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Ahmad Tinubu, ya buɗe hanyar nan.
Ita wannan gadan ministan da ya gabata ne fara yin ta ko wannan sabon ministan ne?
Wannan sabon ministan shi yayi. Wannan sabon ministan yayi. In dama can sun riga sun yi can a baya, mu dai mu gani ba, saboda yanzu ne muka gani.
Na'am, wannan shine na zahiri.
Shine na zahiri. Kuma gashi har an gama, kaga gashi an gama kuma an buɗe. Ba nan aka tsaya ba. Akwai ƙauyuka a cikin Abuja wanda tun 1976 da aka samu 'yanci daga Lagos zuwa Abuja. To 'yan Abuja sai dai mu ce mishi kawai alhamdulillah. Domin in ka duba yadda na gaya maka na gishiri, aka zo hanyar tun daga Apo ya tafi har Takushara, shine ya zaga ya tafi har zuwa ƙarshe FCT. Ba nan aka tsaya ba. Ka dawo daga nan zuwa Kabusa. Kabusa an daɗe wanda in da za ka je to dole ne ka sa kayan da kasancewa in ka je za ka yi ƙura, sai dai ka sa wani kayan a leda. To amma yanzu nan in ka tashi daga junction na Galadima Roundabout, to in Allah ya da zuwa Kabusa bai wucewa minti 20, sai dai in akwai gosulo. Kaga an samu ci gaba. Daga nan Kabusa akwai wani gari da ake kira Keti. Nan su ma sun kai shekara da shekaru ba su taɓa tunanin za su ga hanya ba. Su ma an musu hanya. Ba nan aka tsaya ba. Idan ka tashi daga nan ka je Life Conjunction, akwai wani hanya da aka yi fita ta idukar mu, ya tsallaka ya fita zuwa daidai. Kaga ai wannan gwamnatin ne, amma an ɗauko wani ne daga PDP ya zo yake mata aiki, kuma aka yi na'am da shi. Haka ne? Ba nan aka tsaya ba. Idan ka zo daga nan railway, in ka ba za ka bi hanyar na airport daga Lafkan ka gangaro ka bi hanyar railway, akwai wani hanya kuma da suka sake suka buɗe ya fita Hajjuwa, daga nan ya fita har Dakwa. To kaga an samu ci gaba. Ba wani maganan bambance-bambance. Mun san dama can Abuja dama PDP ne take yi har yanzu. Haka ne? To abin da nake so ka sani, Isu Lako.
Na'am, to duba da cewa za muka kalli waɗannan ayyuka da shi ministan babban birnin tarayya Abuja wato ke ta bubbuɗewa.
Na'am.
A baka ganin cewar a kaman ayyukan da yake yi a daidai a wato wannan lokaci da ya zamanto wato ake buɗe, ana kallon kaman wato akwai wasu guraren da yake ya kamata a ce ya fi mai da hankali a kansu a maimakon wasu ayyukan da ya ɗauko su kusan duk su a cikin gari, misali kamar irin ƙananan hukumomin da suke waje, kamar irin Kuje, irin su Kwali, irin su Abaji, kamar irin su Buhari. Ya kamata a ce su ma an ɗauki wasu muhimman ayyuka wanda ya kamata a ce an musu.
To ai dama babu ci gaba na daga ƙauye zuwa cikin birni sai da hanya. Ka ma taɓo ni ka so sami inda yake mun gaigayi.
Na'am.
Kaga in ka tashi daga nan za ka ɗauki hanyar Buhari tun daga nan Dutse Alaji. In ka kama hanya za ka tafi Buhari. Kaga da hanya ɗaya ne sai a yi ta gosulo. Yanzu gashi na an gyara hanya daga nan har Buhari, an sa musu wuta. Daga nan Buharin kuma in ka bi za ka fito wani gari ana ce mishi Igu, ka fito Share, shine za ka fito har zuwa Fafe Junction. Duka sun yi hanya a wannan wurin. Ba na aka tsaya ba. Kaga in ka duba menene sunan wannan garin, Kwali, shi ma Kwali Area Council, in ka duba da Gwagwalada gaba ɗaya yanzu an samu ci gaba. To mu ai dole ne mu ce alhamdulillahi, tunda mu yau yan Abuja, ko da yake mu ko da a ce ba mu da shi, to Allah ya kawo mana mutumin da muka san zai mana aiki. Dama shi talaka me yake so? Ai abin da yake so ya gani a ƙasa.
Haka.
Ba wa magana a faɗa a baki a ce za a yi ba. Na san a cikin wannan gwamnatin ko kuma a cikin wannan lokacin, na sani kowa yana jin jiki. To amma aka yi haƙuri, aka ce mahaƙunci mawadaci. Haka ne so da koro. To abin da ya kamata mu duba ba wai maganan cewa a'a PDP ko kuma APC ko kuma a'a, a duba wane ne ya zauna akan kujerar nan. Mai kishin ƙasa ne wanda zai yi ne jama'a su gani. Haka ne? To shi yasa aka ce mu gani a ƙasa. Shi yasa in ka duba Nyesom Wike, yanzu ni ko na yanzu misali bai ma sanni ba, sai dai in gan shi a TV ko kuma wani lokacin ga ƙannena suna aiki tare da shi. To kaga abin alfahari ne a wurina, yan uwana suna tare da shi, ko ba haka ne ba? Amma na san ko ba daɗe ko ba juma, wata rana shi nan sau Wike sai ya kira ni zai ce ina kuma Bala Muhammad. Haka ne? Ya kira ni ma domin mutum ne wanda yake yi kuma ya san abin da ya kamata.
Na'am, to kwamar duba da cirku yan ƙasa ne, yaya yanayin alakan ku yake misali na zamantakewa da kuma wasu abubuwan da suka shafi haƙoƙin 'yan ƙasa da shi wato ofishin minista da ko kuma shi ministan karan kansa?
Eh to ka san wato mutum aka ce tara ne bai cika goma ba.
Haka.
Domin kaga in ka duba shi yanayin shi, mutum ne wanda kake ganin shi daga nesa Sai ka gan shi kamar wani mugun mutum ne. Wike ba mugun mutum ba ne. Ka rabu da shi, wani magana yana kaji yana wani riƙe murya, yana ta wani abin nan. Amma duk wanda ya san shi, mutum ne mai yi, kuma duk wani abu da zai ya san kaga ba ma kamar masarautu. Yana darajar sarauta.
Yana girmama sarauta.
Yana girmama sarauta. In ka duba nan Juwa, yana ɗaya daga cikin babban masarauta. In ka duba Garki Village, yana ɗaya daga cikin babban masarauta. Duk waɗannan masarautar sai da ya bi ɗaya bayan ɗaya, kuma duk wani abu da za a yi na ƙasa yakan kira su ya ce, to ku zo fa, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, me kuke ganin za a yi? In kuma a'a, yadda ake cewa za a yi, misali kamar a ce yanzu hanya ya bi ta wannan unguwan misali, sai a ce to a rusa ko kuma a tayar kamar yadda ake yi da. To wannan in aka duba aka ga cewa to kuɗin da fa gwamnati za ta kashe, to sai a canza hanyan. In hanya ne ma za a yi ko kuma wani abu ne za a yi. Gaskiya Yusuf da Koro, mu gaya maka mu gaskiya. Wato Nyesom Wike gaskiya ya aiki Abuja. Ya yi aiki fiye da tunanin kowa a Najeriya, kuma mun gani. Ko ba haka ba? Ka san yanzu masu kallo da sauraro za su ga kamar cewa a'a, ko da yake mu
Na'am, to kuma da duba da cewa za mu kalli kamar ka kawo wani bayani wanda tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Cewar a baya da in aka zo titi biyu ta unguwanni, kawai sai dai a ce an tashi mutane ba tare da biyan diya ba.
Kwarai kuwa.
Shin kana kallon shi a wannan gwamnati nashi ko a wannan ayyuka da yake a nan birnin tarayya Abuja, tsarin shi ya sha bamban da ministocin baya, sannan ya sha bamban, amma mun ji mutanen Gishi suna ta ihu?
Eh, to ai ihun da suka yi ban sani ba ne, saboda ai ci gaba ne aka kawo musu. Saboda yanzu kaga yadda aka yi wannan abun, su yi ta korafin cewa an rusa musu gidaje ko kuma an yi musu wani abu. Ko da yake ni ban gani ba, a yadda mu muka ji labari ya zo kunnen mu akan cewa ai ana nan ana shirya musu takardu wadda za a ba su no allocation, a samu fili, ba ma wai a tada su a mai da su wani wuri ba. Za a duba inda za a san cewa akwai wani fili nan kusa da gishirin, a ba su ainihin allocation, ko RO4 ko CO4. To kaga an samu ci gaba. Amma da gidajen da suke inda aka yi hanya kwata-kwata, misali in ma a ce da filin za a sai shi misali kamar 10,000 ne, yanzu kaga filin nan zai kai kusan miliyan. To kaga an samu ci gaba. To mu gaskiya Wike ya yi mana abin da muka ji daɗi a nan Abuja. Saboda ni ka gani ina ni duk siyasa da ake yi cewa wa wannan bai yi kaza ba, wannan yana cin kuɗi. To kana cin kuɗi, mu ga kayan aiki kuma mun gani.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Mu bai takura mana ba.
Na'am.
Saboda ya san in ya takura mana, mu za mu kai kukan mu ga gwamnati su share mana hawaye. Ko ba haka ne ba? Kuma duk wani abu da ya biyo baya, mutum ne mai sauraro, mutum ina sauraron in dai kuka kawo korafi zai saurare ku.
Yana sauraron koke-koken.
Kuma insha Allah yadda nake gaya maka Wike, na gaya maka ban sai dan gan shi a TV, sai dan gan shi ya wuce a cikin mota.
To amma wani masu kallo ce to shi Kwamarar Bala Idu ya taɓa ƙoƙarin neman ganin Wike, bai ba shi dama ya gan shi ba?
Eh, to amma ka san wani abu, tunda Allah ya sa na zo wannan TV kuma na san duniya suna kallo na, insha Allah ko shi Wiken ma yanzu kila yana zaune a TV yana kallo na, Allahu a'lamu. Amma na sani da wadda suka san ni da wadda suka san ko wane ne ni, to na san insha Allah wannan labarin zai kai kunnen shi. Haka ne? Har da shi kuma chairman na Abuja Municipal Area Council, wato Christopher Mai Kalangu kenan, shi ma yana aiki. Domin ka duba ko wasu ƙauyuka wanda ba shi Wike shi yake yi ba, shi Abuja Municipal Area Council su suke yi.
To amma ba ganin tunda yana neman zagaye na biyu kamar shi chairman Amak dole ya aiki?
A yana yi, ba wai dole ba, kar ka ma sa dole ciki, yana aikin. Shi yasa aka sa mishi the Bulldozer.
Shi din?
Eh, an sa mishi suna the Bulldozer kuma yana aikin. Amma in dai ba kallo kake a TV ba ko kuma kana bibiyan su, ba za ka san suna aiki ba. To ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya, duk wani abu da za a ce tsakanin shi minista zuwa ciyamomi zuwa kansaloli da duk makarabai da suke aiki a minista suna yi. Raba taki da wasu abubuwa duk suna yi.
Yanzu da Allah yanzu da Allah zai sa Yanzu da Allah zai sa Kwamarar Bala Muhammad, ministan Abuja, ya gayyace shi gaba da gaba, wasu irin shawara za ka ba shi?
Na'am. Ai shawara da zan bashi, abin da yake yi ya ci gaba kuma ya ƙara, ya tabbatar 'yan Najeriya sun so abin da yake yi, ba ma kamar mu 'yan Abuja. Ya tabbatar cewa kaga kamar aikin yi, ka san ba abin da yake damun ɗan ƙasa kama a ce gashi nan ka gama makaranta baka da aikin yi, sai dai ka zauna wasu na nesa su zo suna cin arziki a garinku. To kaga zan gaya mar wani ranka shi daɗe, abin da nake so da kai, mai girma ministan Abuja Nyesom Wike, The Bulldozer, dole in gaya mishi, ce mishi ranka daɗe, sai ma na faɗi mar, tunda ni ma ɗan sarauta ne.
Mai girma minista. Barista.
Amma dole ka san akwai gaba da gaban.
Eh, gaba da gaban.
Eh, dole zan faɗi mar, ce to kai fa ranka shi daɗe, na zo ne fa, ni ma ga abin da ya kamata a mana mu na 'yan ƙasa. Ko ba haka ba? Tunda ni yanzu zan ce ni matashi ne, Amma na ɗan ɗara matasa.
Shi sa tun abuwa ta ce za mu ki da matashi za mu kira ka koko dai duka dai.
A'a, tsaka tsaki. Tsaye ban na nan tsaka tsakin kawai. Ka gani?
Eh, haka.
So gaskiya in dai zan samu dama in je in ga Nyesom Wike, zan ji daɗi. Ai in ka duba kaman Philip Aduda, ai yayi sanata.
Na'am.
Kuma duk wanda ya san Aduda ya san mutum ne wanda yake yi, duk wanda ya zo ka isa ka zo gaban shi bai share maka hawaye ba.
Na'am, komai girman damuwarka.
Komai girman damuwa kan ka zo ya share maka, ko ba zai maka 100% ba, to in Allah ya yarda cikin 100n nan ko zai maka 70 ko 80.
Na'am, kuma zai saurare ka.
Zai saurare ka. Sai dai in ba a bari ka shiga ka je ka gan shi ba. Haka ne? So kaga dole ne in ka ga mutumin da yake son ka, kai ma ka so shi. In ka ga mutumin da yake yi ma ƙasa aiki, ka so shi. Ba wai son kai ko wani abu ba. Ai Najeriya duka namu ne.
Na'am.
To duk wani abu da za a yi, a taɓa nan, a taɓa nan, a taɓa nan, to kaga alhamdulillah.
To amma in ka ce in minista Wike baka dama ka je ka gan shi, za gabatar da abubuwa.
Na'am.
Shin za gabatar ne da matsalan a kwacen filaye misali da ake yi, ana cewa wasu ba su biya haraji ba, wasu ba su biya kaza ba?
Eh to, amma kuma gaskiya ne. Saboda kaga ai da tun daga kan El Rufa'i, baya da El Rufa'i ya tafi.
Har sakataren PDP ana kallon ma an ƙwace ta.
Maganan kenan nake gaya maka. Ai akwai wasu abubuwa da aka yi wadda ba a yi su a cikin tsari ba.
Na'am.
To shi kuma ya riga ya gaya musu tun ma kamin ya zauna akan kujerar nan ya daɗe, sai da ya gaya musu, ya ce musu ku sani fa haraji wannan da ake biya fa na gwamnati ne, kuma na gwamnatin nan fa za a yi wa ƙasa ne aiki da shi. Haka ne? Idan ba ku biya ba, ko kai wane ne, ko kai ne shugaban ƙasa kake da filin da abin da ya dace ba kai ba, to za a karɓa. Wannan doka ne, ba wai ƙarfin shi ba ne, a ƙarfin gwamnati ne. To kaga kuma jama'a su yanzu ayin ka duba shi ba shi ma cikin lissafi ma abin nan, ba shi a cikin TSA wanda za a ce maka ana jira a yi budget kama zuwa abin nan. Abuja da kanta tana generating kuɗi, kuma kuɗin da take samu shine kake ganin ake ta aikace aikace nan da shi. To mu dai muna roƙo shi nan Wike, mai girma ministan Abuja, da duka wannan magana da nake yi da shi chairman Christopher Zaka Mai Kalangu da kuma Philip Aduda.
Zaka Mai Kalangu.
Kaga duk waɗannan mutane jigajigai ne wadda suna son ci gaba na ƙasa, tunda dama su ma 'yan ƙasa ne, nan aka haife su. To muna roƙo duk lokacin da Allah zai bani iko in je in samu ke, zan mishi bayani, sai mishi wani wani gashi gashi gashi, ka ƙara abin da kake nan, ka ƙara 100%.
Za ka mai dalla dalla.
Dalla dalla ba juje. So kaga Lakoro, ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya ba.
Na'am, to kamar idan muka bar ofishin minista muka dawo a babban birnin tarayyar Abuja, shi ma har ila duka gaba ɗaya game da siyasa da ke tafi na ƙananan hukumomi.
Na'am.
Ka fito daga karamar hukumar AMAC kenan ko?
Eh, AMAC.
Eh, wanda za mu kalli cewar a cikin jawabanka har kana yaba ma shugaban karamar hukuma mai ci ne yanzu.
Kwarai.
Wato Honorable wato Christopher Zaka Mai Kalangu.
Zaka Mai Na'am. Amma ka cire honorable.
Eh, na'am.
Baka sa honorable ba.
Eh, to ai ka san mu yan jarida kowane suna mukan kira mutum.
To shikenan.
Eh, to amma bara in gyara, Honorable Christopher Zaka Mai Kalangu.
Shikenan, nagode.
Na'am, to duba da cewar za mu kalli a yayi takara a baya a jam'iyyar PDP, Allah ya bashi dama kuma ya zo ya zama ciyaman na karamar hukumar AMAC. Kwatsam kuma sai aka ga kwanan nan ya fice daga wancan jam'iyyar da ta bashi dama ya dawo jam'iyyar APC. Wasu suna ta surutu ana kallon cewar ya ga can kila ba zai ci zaɓe ba ne a zagaye na biyu ya dawo APC. Wasu kuma suna tare din ya dawo ne wadan a bashi wato automatic ticket. A yaya ka kalli tasirin barin wancan jam'iyya da ya yi da kuma da wannan da kuma amsuwan shi wajen al'ummar kamar kuma AMAC?
A wato alhamdulillah Yusuf Lakoro, wato abin da ba zai ta min da hankali ba shine kaga ai dan PDP ne da.
Na'am.
Aka jawo shi aka ce to zo wannan kujerar, in kana son ka ci gaba karo na biyu, to ka zo za mu baka automatic ticket cikin wannan tawaga na tafiyan mai girma shugaban ƙasa Ahmad Tinubu. Kuma aka bashi, manya suka taru aka yi shawara, aka zaunar da shi, aka ce to ga yadda muke so, ga yadda muke so, ga yadda muke so. Saboda ai Abuja ita ce capital. So ka ga mishi haka, ai ba wai cewa abin da ya saba yi lokacin da yake PDP zai canza ba ne. Suna ne kawai aka canza, ya bar wannan fatin ya dawo wannan fatin mai ci misali. To kaga ana so ne a ƙara ma mishi ƙarfi da ƙarfe wadda za a bashi ƙarfin da zai samu hazaƙan da zai yi aiki ya fi na jiya. Haka ne? To kaga in aka yi haka, ni ina ganin na san cewa za a yi gwargan manya, saboda su ma IPDP ba su bari ba. PDP suna nan suna ganin kamar Abuja ma za su ƙwace ta. Kware kuwa suna ganin za su ƙwace Abuja. To yanzu sai dai mu jira, saboda in ka duba tun daga gwamnati mai ci tun 2015 IPDP ita take Abuja. To amma da aka samu wannan gwamnatin na Ahmad Tinubu Jagaban, sai aka zo aka samu yanayi shi bai son ya sani in ba kai dan APC ne, kai dan ina ne, ɗauko kai shi abin da yake bukatan ka ba wai sunan fatin ba, abin da yake so aiki ne da za ka yi jama'a a Najeriya su gani a ƙasa.
A aikace, a zahiri.
Ai mun ta gani wani lokaci sai ka ji an ce maka gashi na an buɗe aiki, daga an fara kwana biyu sai ga aikin nan ya tsaya.
Ya tsaya.
To kaga yan shi mai gida Honorable Christopher Mai Kalangu in ya duba cewa zaman shi a wurin zai ƙara hazaƙa ya ci gaba da aiki, ya ci gaba. Ai mu ci gaba muke so, saboda duk inda aka ce maka 'yan Najeriya, 'yan Abuja.
Na'am. Na'am. To amma ba ganin APC din da ya dawo akwai wasu 'yan takarkaru kila ko wanda suka fi cancanta, ba ganin kila ko ba zai kai ga inda ake buƙata ba, duba da dama jam'iyyar ya zo ya riske ta ne da tsarinta.
Eh to, wato Yusuf Lakoro kama ya wani magana mai daɗi. To ai wato kaga wato in ka duba dawowan shi ɗin nan, to ai yanzu da na sani dama ai dole akwai wanda zai ci, akwai wanda zai faɗi.
Haka.
Dole ne kuma za a yi kokowa a ce a tunda ya fito daga wancan fatin, to su kuma yan PDP dole ne su haɗa kai su tabbatar da cewa sun kada shi ciyaman kenan, ba wa maganar minista ba ake, maganar ciyaman ne.
Maganin ciyaman ake.
To amma da yadda yaron ya ɗauko da ladabin da yake bin manya, duk inda ya je zai ba kowa girman shi, har ƙasa zai tsugunna. Kuma duk inda ya ji a'a rasuwa aka yi, a'a wani ne yake suna, a'a wani ne abu kaza ya faru da shi, to ko aure ko wani abu, wallahi za ka ga mutumin nan ya zo, sai dai labarin bai zo kunnen shi ba, zai zo har wurin ya zo ya zauna tare da ku, in ruwa ake sha a sha tare da shi, kuma ya alherin da zai yi tafi abin shi.
Wani ne aure?
To kaga wannan shi ma karramawa ne, ya karrama manya, ba wani maganin cewa ko da yake shi matashi ne ai, tunda dai ba zan ce sa'a mu ba ne, amma matashi ne kuma yana ma Najeriya aiki, kuma yana ma Abuja aiki, kuma mu 'yan ƙasa muna jin daɗin duk abin da yake yi.
Shi ma na'am. Na'am.
So idan kuma an samu canji ne a yadda kake tunanin za a samu canjin, to ai yanzu nan ai ja za a yi ai.
Ai na tambaye ka. Eh, na'am.
Idan aka ja aka ja, to ba za a bari ya tsinke ba, sai a zauna a sasanta yadda aka yi, sai a sake koma a ce to ni abin da nake so ku sani, dama a PDP nake, kuma ku kawo wani daga PDP mu tafi tare, mu tsira tare.
Na'am. Ai sulhu. Na'am.
Domin in ba a yi haka ba, a ce a dama a PDP yake, sai a ƙi shi. Ai ɗaɗa ne, kamar misali yanzu na kana yawa namu ne.
Dama kayanmu ne.
So kaga yau ɗin nan aka ce maka dan ya bar wancan fatin, ai ba wai cewa ya bar aikin ba ne, kuma ba wai cewa ya canza ba ne, ya dawo ne fatin da take kan kujera. Haka ne? To idan ba a yi haka ba, to ina ganin
Kuma dama aikin da yake na mutanen Amak ne.
na mutanen Amak ne. To yanzu sai dai mu jira mu ga in muna cikin masu rai, mu ga yadda za a kaya.
Na'am. To yaya ka kalli 'yan takarkaru ko kuma mutanen da suke fitowa daga jam'iyyu a sauran ƙananan hukumomi na Abuja?
Dama ya gaya masa ai duk wa'annan da suka fito, ya ce duk wanda ya cancanta. Misali bari maka misalin wannan yaron dan hakimin Dutse Alaji. Wannan yaron nan kwanaki ma ina zaune na ga ana hira da shi a TV.
Eh, Honorable Mansur kenan.
Mansur. To ai kaga yaro ne a natse, kuma yaro ne mai bin na gaba da shi, yaro ne wanda yake girmama iyayen shi. Kaga idan shi ma ya fito dole, don na san na jiran na ana hira da shi, yana cewa ai kaza kaza, ya ce zai yi kaza zai yi kaza a mazaunin shi na matashi. Mun sani duk abin da kake nema ba a mazauninka na matashi ka san akwai iyaye.
Haka.
To kuma idan iyayen nan suka dafa maka, to insha Allah ko za ka kai inda za ka kai.
Na'am.
Ko ba gane ba? To ni eh, na yaba 100%.
Na'am. Wato kai ma ka yaba da ingancin shi.
Wallahi na yaba, saboda yaro ne wanda duk inda na wuce ya gani, wallahi sai ya tsugu, ko ban ji ba, wallahi sai ya in ya sallama sai ya dan tsugunna na girmamawa, na karramawa. Ko ba haka ba? Saboda baban shi ai mai sarauta ne, babban mai sarauta ne, wanda ni ma da kaina in naje zai na faɗi mara mazaunin ni ma dan sarauta, dole in jinjina mishi.
Kai kuma kana jin kan eh, haka.
To kaga mu duba, in na san zaɓe ya kusa zuwa, haka ne? Idan zaɓen nan ya riga ya zo, a'a idan APC ta sake dawowa misali a yadda take, kuma na san za ta dawo, domin dole ce maka APC ba za ta dawo ba, to an samu matsala.
Na'am. Wannan ra'ayin Kwamare Bala kenan.
Saboda a ra'ayina ne, ni na riga na gaya maka ban ce ra'ayin wani ba, ni ana ra'ayin a yadda nake ganin tafiyar nan.
Eh, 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 haka.
Saboda abin da yasa nake son su dawo, saboda mun gani a ƙasa sun mana aiki, na kuma ji daɗin aikin da suka yi.
Na'am. Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Kuma duka matasanmu da yaran gari duka, duk wanda ya ce maka ai ba wai magana wai cewa wa don wannan ya fita daga wannan party ya koma wannan party shikenan sai ku bijire ba.
Eh.
A'a, to idan aka yi haka, dama idan aka ce in ka ciza ka hura, Idan aka haɗa kan kowa da kowa ce to ku yi haƙuri, ba mu yi wannan abin don mu raba kanmu ne ba, duka garinmu ɗaya. Idan muka yi faɗa ma ina za mu je? Ba mu da inda za mu je da ya wuce Abuja. Mu ne ya kamata a ce yau ɗin nan muna zaune sai dai a zo mana. To amma kaga wasu daga wasu.
To kuma kafin ka ci gaba za mu ɗan je mu ɗan shayi. Idan muka dawo shirin namu zai dora. To masu kallon mu, kuna na sashen na Kaftan TV a cikin wannan shirin da ke zuwa muku da lokaci na Abuja a yau. A yanda muka amshi bakuncin a wani shi dai ba za mu kira shi matashi ba, ba kuma za mu kira shi dattijo ba, amma dai tsaka-tsaki. Ɗaya shahararren ɗan siyasa, ɗan kasuwa, sannan kuma ɗan gwagwarmaya mai fatan ci gaban babban birnin tarayya Abuja. Kun gani da tattauna namu wato take kasancewa tare da shi. Yanzu kuma za mu je hutun da lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora daga inda muka tsaya. Ko da aka ce muna dawowa. Tuzuwa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Comrade, barkamu da dawowa.
Na gode.
A duba da cewar kafin mu je hutun takaitaccen lokaci kamar kana jawabi, amma wata tambaya nake so zan maka.
Yusuf Alkoro. Na'am.
Ka fito daga karamar hukumar AMAC, har ila yau akwai jam'iyyoyi waɗanda ba APC ko PDP ba, su ma suna nan sun fitar da 'yan takarkaru.
Kwarai. Haka ne.
Misali akwai jam'iyyar SDP, akwai jam'iyyar NPP, wato Kwankwasiya kenan.
Haka ne. Haka ne.
Baka ganin idan 'yan APC ba su tsaya sun haɗa kansu guri guda ba, waɗannan jami'in kila ba mamaki da PDP da SDP da NPP da sauran masu ƙananan jam'iyyu kila za su yi haɗuwa domin su ƙara fatattakan APC kamar da suka fatattake ta a baya?
To, Yusuf Lakoro, maganar nan da kai, maganar nan haka take. But amma ni ba na jin ɗas. Abin da ya sa na ce maka ba zan ji wani ɗas ba shine kaman kai ne fa ka ɗiba tuwo za ka kai bakinka. Kwanon kuma yana hannunka, sai tuwon ya faɗa cikin kwano. Bai faɗa ƙasa ba.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
To.
Tuwo ka ɗiba za ka kai bakinka, sai tuwon nan ya abin nan ya faɗi. Maimakon ya faɗa ƙasa, ya faɗa cikin kwano. Kaga bai faɗa ƙasa ba. To abin da nake nufi shine nan.
Na'am.
In aka ce maka ɗan Abuja ne, da yana PDP ya koma APC, ko yana APC ya koma PDP, duka reshe ɗaya ne. Kuma in dai mai cin ne yanzu nan misali suka dawo a Abuja suka samu Abuja, to dole ne ɓangaren PDP su ma su samu nasu. Don ba za a ce gaba ɗaya APC ita ne gaba ɗaya za ta kwashe ba, na sani. Domin ni daɗi na in ma wanda suke PDP duk 'yan uwana ne, wanda suke APC na san su, wanda suke SDP na san su.
Duka.
So idan suka zo, mu ne abin da muke roƙo, idan Allah ya ba mutum mulki ya dinga tuna baya, daga ina ya fito, ina zai je, wani aiki ya kamata ya wa ƙasa, ba wai ya yi son kai ba.
Na'am.
A lokacin da mutum bai zauna akan kujera ba, in ka kira shi so 100 sai ya ɗaga. Amma daga an ce maka ya samu wannan kujeran, to in Allah ya so, madafun iko, in Allah ya so, Allah maka albarka, sai ka ga ka kira shi so 100 sai ce maka yana mitin, ko kuma da Allah ka yi haƙuri zan kira ka anjima.
Madafun iko. To amma ba ganin kila rayuwar ne ta canza saboda kowa na harin ka, kuma akwai ayyuka na ofis, ba ka kallon kila dole ka musu uzuri?
A'a, dole a musu uzuri in dai wannan ne maganar da nake, nace duk wanda Allah ya ba kujera ba maganan faɗa.
Haka.
Domin idan muka yi faɗa, wato kamar muna faɗa ne a junanmu. Dole ne akwai wanda zai ci, akwai wanda zai faɗi. To amma idan
Wato idan Allah ya baka, akwai shawaran da ya kamata a ce an ba mutum wanda na yanzu za ka riƙa sauraron mutane.
Yawa yadda zaka dinga sauraron mutane a duk lokacin da in wani abu ya taso.
Kana jin kokensu, eh.
Bari in koma maka baya. Wato Honorable Zafane Jisalo.
Na'am.
Kaga minista na Special duty.
Minista kenan. Special duties. Ayyuka na musamman.
Ai yayanmu ne.
Na'am.
Kaga ya fara tun daga AMAC chairman.
Na'am.
Sai da ya yi sau biyu, ya je House of Rep, ya yi House of Rep, ya zo zai je senator. A lokacin ne sai zaɓe da aka samu sauyi na LP, sai aka kada shi.
Na'am.
Kaga kuma da aka kada shi bai haƙura ba.
Na'am.
Sai wannan gwamnati mai ce ta ce to yanzu abin da za a yi, kai ka zo, tun da baka samu senator ba, zo mu baka minista. Ka san wani ne shi kenan daga na ayin watsi da shi.
Na'am. Haka.
To abin da ya kamata mu duba,
To amma me ya kawo mai wannan nasara?
nasara na samun minista, Eh, saboda dan gwargan manya ne, kuma ya daɗe ana yi da shi.
Zama minista, eh. Na'am.
Kuma mutum ne wanda ke girmama na gaba da shi.
Wato mutum ne mai kishin al'umma.
Kwarai kuwa, wadda duk wani abu da ya taso sai dai bai zo kunnen shi ba, shi ma yana yi. Haka ne aka zo kan jirgin talakawa.
To wa kenan wannan?
Sunan da muka sa mishi kenan, jirgin talakawa.
Na'am, jirgin talakawa.
Ya shi ma ya AMAC.
Na'am.
Da ya AMAC ya zo ya yi chairman na Bwari Area Council.
Na'am.
To da zai dawo ne Aka zo aka kada shi, amma duk da haka bai daddara ba.
Mm.
To ai shi mai Kalangu da nake gaya maka kamar yaron shi ne ai.
Na'am.
To yanzu kaga shi bai nuna damuwar shi ma ba cewa a'a, ai tun da dama muna tare da kai, gashi ne yanzu nan ka bar PDP da nake tare da kai, ni na jawo ka a mazaunin ni mai gidanka ko kuma wani abu, yanzu ka koma wancan fatin, shi ma bai damu ba.
Mm. Na'am.
To yadda ya kamata a yi kenan, domin in ya ce zai hushi da shi, ai dan shi ne.
Na'am. Mm.
Kamar yaro ne ya laifi, ka ɗauke shi, ka ɗauki bulala ka, idan ka dake shi, aka ce in ka dake shi yana kuka, to sai ka in ka ɗauki wannan hannun ka dake, sai ka ɗauki wannan, sai ka jawo shi a jika, ka ce ai na dake ka ne akan abin da ka yi misali.
Mm. Eh, a jiki ka ɗan lalashe shi. Eh, haka.
To ina so duka 'yan siyasa su haɗa kai, ba wani maganan faɗa, garinmu ne, ƙasanmu ne.
Mm.
To ya kamata mu haɗa kai mai aiki da ya dace ma ƙasa, ba wai magana wai a'a muna.
Mm.
To lokacin da ka tsaya kana faɗa, kaman ka sani wallahi ya tafi ya baka.
Na'am, to da kwamar Allah zai sa ido bi da Honorable Mai Kalangu, wasu irin shawarai zai bashi in Allah ya ƙara bashi dama ya dawo a zagaye na biyu?
Na'am. Kamar ni kenan?
Eh, misali da za ka ido bi da Christopher Mai Kalangu, wasu irin mm.
A ni ba ka san wani abu, ni su da koro ma in ka ce in ka maka shi nan zan ka maka shi nan wurin, zan ka maka shi ya zo ya zauna a nan wurin, ya zo ka kai mishi interview, duniya su gan shi.
Na'am. Na'am. Mm.
Ba wani abu ne ba.
Na'am.
Kawai ni dai Allah ya aje ni ne inda ya aje ni.
Mm.
Da wahala ne ka gani wai yau ɗin na je gidan ko chairman ko gidan House of Rep ko kuma kai minista ne. In na ga dama in je wurinka, in na ga dama muka haɗu da kai mu gaisa, shikenan.
Na'am. A baya ka kawo irin ayyukan da ya ƙaramar hukumar Amaka.
Allah bai saka mu wannan kwaɗayin ba. Na'am.
To shine na ce da Allah zai sa ku ido biyu, ko da a baya kun taɓa gana, a yanzu wasu irin shawara ne kake ganin za ka iya bashi ta yanda kila ko akwai wasu guraren da ayyukansu bai kai ba, ko kuma akwai wasu guraren da suke da korafi akan wasu abubuwa nasu?
Kaga na ɗaya shawarar da zan bashi, kaga manoma
Mm. Na'am.
suna buƙatan taki, suna buƙatan abin da ya kamata su sa a gonansu.
Mm. Na'am.
A duk lokacin da ya san lokaci ya kai da ya kamata ya raba ma manoma, a'a aron kuɗi ne za a ba su, a'a gwamnati za ta ba su kuɗi ne za su yi noma, to ina ya jajirce ta wannan gefen, ya tabbatar cewa saboda noma shine ake ce tushen arziki.
Mm. Ya tsaya tsayin daka. Mm.
Domin in yi wannan abun, ni shawarar zan bashi cewa ne dole ne fa ka tafi da manoma, saboda dama an ce noma tushen arziki, ka ba su taki, duk abin in tractor ne wanda ya kamata noma.
Mm.
Yanzu ka duba Niger State, mutumin na abin da ya tractor kawai ya saya, kawai sai dai ka zo ka sa mai kawai a zuwa ya maka noma, ba wani maganan ka biya.
Mm. Kawai.
To haka ya kamata shi ma Mai Kalangu idan Allah ya sa ya dawo, shawaran da ni zan bashi kenan.
Mm.
Bare ma yana kan kujeran kawai.
Mm. Na'am.
Eh, yana kan kujeran saboda ba wani opposition ko kuma wani abin da za a ce za a kare, saboda namu ne, ba wani ɗar, saboda namu ne.
Wato ba wani ɗar. Mm. Na'am.
PDP ai namu ne.
Na'am.
Saboda abin da yasa nake gaya maka, daga wannan gidan zuwa wannan gidan zuwa wannan gidan zuwa wannan gidan, za ka kuma duka abu ɗaya ne.
Mm. Mm. Yanzu kana nufin an riga an yi zaɓe ko an yi zaɓen shi zai ci?
Insha Allah, insha Allah, tunda yana da kyakkyawan niyya kuma yana da niyyan yadda ya aiki a baya, kuma in ya dawo zai sake yin aiki, to mu ai dole sai dai mu mishi fatan alheri, mu mishi addu'a.
Na'am. Mm. Na'am. To amma duba da cewa kana ta zayyano ayyukan da ya yi da kuma iya zamantakewa da mutane.
Ko ba haka ne? Na'am.
An ga har yanzu ya gaza janyo mataimakin shi domin ya dawo jam'iyyarsa ta APC. Ba ka kallon wannan shi ba ƙaramin babban barka ba ne ya tafiya?
Eh, to mu jira lokaci.
Hmm?
Ka san aka ce ka jira lokaci, lokaci kai ne zaka jira lokaci, ba lokaci ne zai jira ka ba.
Ana ganin har akwai wasu kansulolin shi da su ma ba su dawo ba.
A jira lokaci, idan aka jira lokaci, ai da sauran lokaci za su dawo.
Eh, na'am. Na'am.
Yau za su, yanzu misali, yanzu kamar maganar da nake gaya maka yanzu, ayin ka bi hanyar airport nan wajen Lafkan Junction, hanyar nan da ka sani da ya fita zuwa daidai, yanzu haka yau za a yi commission nan nashi.
Mm. Mm. Mm.
Hanyar na railway ina ganin yau ma za a yi commission, kuma duk tafiyan da ake da chairman ɗin ake.
Duka gaba ɗaya.
Yawa, to kaga dole ne koya a wajen honorable minister Nyesom Wike.
Mm. Mm.
Shi yasa ake ce mishi kai har ba irin sunan da ba a kiran shi da shi.
Duka gaba ɗaya.
Ba sunan da ba a kiran mutumin nan da shi, kuma wallahi mutumin nan ba ruwan shi, a kai musulmi ne, a wannan kai kristan ne, a ko baka sallah ko baka wani addini, ka ce ka zo wurin shi bai saurare ka ba, sai dai ba ka gan shi ba. Mutum ne wanda ko a hanya in ya ga dama zai ce ku tsaya, kuma zai sauka ya zo ya same ka, saboda mutum ne wanda yake son jama'a, yake son 'yan Najeriya.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To amma wani abu ka san an ce mutum ba za a so shi 100% ba.
Na'am.
To amma ni kan ni na bashi pass mark.
Mm. Dole. Eh. Kai dubu ma ka kai.
Na bashi pass mark. Ai yanzu kama addu'a kace Allah sa in samu lokacin da za a ce kawai ya kira ni, ko kuma ya sa wanda ya sani ya kira ni akan cewa yana son gani na, ya san ko wani waye.
Eh, ba ma eh. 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 Na'am.
Ko ba haka ba? Saboda mu gaya ma kanmu gaskiya, mu dai addu'ar da za mu yi da siyasar nan da ke zuwa, duk wanda Allah ya ba wannan kujera ya tosaya wa na ƙasa da shi, ya tosaya wa mutane, yan uwa ne, a'a kun yi makaranta ne tare, a'a kuna unguwa ɗaya ne, a'a sanadiyan wani kasan wani.
Haka yake. Mm. Mm. Na'am. Mm.
To idan ya zo saurare shi, share mishi hawaye.
Na'am. Mm.
Ba wai a'a in ya zo Ya ce maka yana son ka taimaka mishi da aiki, ka ɗauki kuɗi ka ce mishi to sai ka zo gobe. Daga ya zo aka ce wai, sai a ce ai wanda ya zo jiya ne, sai ce to ku ce mishi ina meeting. To ina ja musu kunni a duk wanda Allah ya ba wannan kujera, saboda zai wa jama'a aiki, zai wa Najeriya aiki, su ji tsoron Allah, su yi abin da ya dace, su tausaya wa na ƙasa da su. Saboda ka san na gaya maka ba, duk abin da kake ya kamata ka duba daga ina ka fito, ina za ka.
Haka yake.
Ba wai kana ganin yau ka samu abin duniya ba. Abin duniya kudusun fana'u.
Mai karewa ne.
Mai karewa ne.
Haka yake.
Yana iya zuwa yanzu nan kuma ya kare. To amma wasu ba sani ba, suna ganin kama idan suka riga suka samu duniya shikenan. Kwana nawa ne?
Eh, haka.
To iso la koro, in ka daɗe a duniya ka shekara 100.
Makwaranta kenan.
In ka daɗe a duniya ka shekara 100 ma, ka shekara 100 ma, abinci da za a baka ma ka ci, wallahi baka jin daɗin abincin. Duniya ma ta ishe ka.
Ta ishe ka gaba ɗaya.
Bacci ma baka iya mai kyau.
Ka zama kaya.
Na ce maka daga shekara 1 fa zuwa 20 nan ne kai samartaka, zuwa 30 ka fara kokuwa, ka zo 40 girma fa ya fara zuwa, ka zo 50, to nan wasan ta tsaya. Duk wani abin da ya rage zuwa ƙasa wallahi kokuwa ne.
Na'am, to kuma idan muka dan tafi siyasar ƙasa, a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shekaran jiya ya ziyarci jihar Benue a game da abubuwan da suke faruwa na tashin hankali, ana danganta abin da wato rigimar manoma da makiyaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yaya ka kalli tasirin wannan ziyara na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
To gaskiya mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi abin da 'yan Najeriya suka gani. Yusuf, kaga abin da ya yi?
Na'am.
Shi ai sarkin Benue ma gaba ɗaya, ba ma gwamnan ba tukun, wanda ake ce mai Toti, sai aka san farfeso ne. Da ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, ya ce to babu damuwa. Yanzu magana nake gaya maka, shugaban sojoji, shugaban sojojin ƙasa da na sama, duka yanzu sun koma Makurdi, Makurdi kenan.
Gaba ɗayanta.
Gaba ɗayansu. Sai da shugaban ƙasa ya kira gwamna ya ce yanzu nan baka koyi da gwamnatin da ta shuɗe, wanda yanzu nan shine SGF, wanda in kana neman shawara ba za ka je wurin shi ba.
Na'am.
Yaya za a yi a ce irin wannan abin yana kasancewa kai ba kai kuma mai kai? Ai ya kamata a ce irin wannan abin yana kasancewa, ya kamata a'a motocin yaƙi ne, a'a abin da ya kamata ka ba ma'aikata kamar sojoji, su 'yan sanda, su civil defense, sauran masu riƙe bindiga.
Eh, duka gaba ɗaya dai jami'an tsaro.
Ya ce mai kai, wallahi shugaban ƙasa sai da ya ca a kan shi, ya yi mishi ca. Na san cewa maganar da ya mishi, na san zai zo Abuja ya zo ya yi musu bayani ko kuma ya gaya ma duniya menene yasa irin wannan abu yana kasancewa ana yin abu bai nuna damuwan shi ba.
Ana zubar da jini.
To kuma ma shugaban kasa nan ya burge ni, ya kuma burge 'yan Najeriya. Ya yi magana na fahimta, wallahi bai goyi bayan shi ba. A bainan duniya ya gaya, a bainan jama'a haka ya gaya mishi, ya ce mishi abin da kai ba kai daidai ba, ya za a ce abu yana kasancewa a ƙasanka ba kai wani abu ba? In ma ba kai wani abu ba, ka zuwa wajen tsohon gwamnati da ya tafi kuma tun da gagarin shi nan ka je ka same shi ko ka samu shi sarkin, kana iya samun shi Totif. In ka same shi kai mishi bayani, kuma wallahi ya yi magana mai daɗi. Ka ganin shugaban ƙasa ya burge ni, Ahmad Tinubu ya burge ni a wannan maganar da yi. Domin in dai abin da za a ce a an yi a yi shiru shiru, a wallahi bai shiru ba, don ba su tunanin zai yi wannan maganan ba. Ba su tunanin a'a abin da suke tunanin aka tsara ma a takarda shine zai yi, shi kuma kawai sai ya ƙi bin na takardar ma ya tsallake kawai direct ya je.
Eh, je kawai kai tsaye.
Kai tsaye. To kaga an samu ci gaba, saboda ba abin da muke addu'a a ƙasar nan mu samu zaman lafiya. An ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Na'am.
Domin duk da aka ce maka akwai zaman lafiya, akwai ci gaba.
Wani gurin ma an ce ya fi sarkin.
Haka ne. To shi yasa nake ta addu'a kullum muka yi sallah da Kiristoci, duk wanda suka yi addu'a dole ne su dinga addu'a, Allah ka mana zaman lafiya a ƙasar nan, Allah ka mana ci gaba a ƙasar nan. Haka ne. Domin in ana faɗace faɗace, ana kashe kashe, ba za a samu ci gaba ba. Sai dai mu kuma mu ci gaba da addu'a, wa'annan masu yin wannan abun Allah ya taɓa zuciyansu, su yi haƙuri su bar wannan abin da suke yi, saboda abin yana taɓa kowa. Tashin hankali ne ba ƙaramin tashin hankali ba. Domin ba wanda zai zo ya ce maka yanzu ai in babu zaman lafiya ni da kai ai ba za mu zauna a gidan TV nan ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Shi yasa ka ga mu yanzu gashi muna gidan TV, gashi ma har wani walƙiya kake yi.
Ƙwarai kuwa. Eh, ga nan sai zuba Sai zuba musu surutu kake.
Gashi har wani walƙiya kake
To har ila idan muka ƙara da wannan babban birnin tarayya Abuja, comrade.
Na'am.
A kwanakin baya ministan birnin tarayya Abuja Barista Nyesom Wike ya ɗauki wani mataki wanda wannan matakin bai ma wasu daɗi ba, na abin da ya shafi wato kama wanda ake kira da mabarata.
Na'am.
A kwanaki an samu wani barista da ya fito daga Kano, Barista Abba Hikima, wanda ya maka shi ministan birnin tarayya a kotu a game da wato kama waɗannan mabarata da ake yi.
Wanda akwai wani bidiyo da ya suke shi wannan ba da cewar shi a gaban shi ne, a idon shi ne ga irin masu tallan aya a hannu, masu tallan dabino, su ma duk an kira su da matsayin mabarata.
Na'am.
Shin a halin da wasu jihohi arewa suka riske kansu na rashin tsaro wanda ya kai ga an tagayyara gari ko an tarwatsa su, wasu wannan na ɗaya daga dalilin da ya sa wato suka yanke hukunci su shigo na birnin tare Abuja don su ɗan nemi abin da su riƙa tura ma iyayensu wanda suke ƙauye domin rufa ma kansu asiri.
Na'am.
Kana kallon wannan mataki da minista ya ɗauka na koran mabarata a daidai wannan lokaci da ƙasa ta ɗauki ɗumi na matsalan tattalin arziki da fatara da talauci, kana gani ya dace?
To ka san Yusuf Lakoro, ni in dai gaskiya ta zuwa faɗe ta. Magana na gaskiya, abin da minista ya yi, ko da yake ko gwamnatin da ta gabata lokacin 'yan Rufa'i sai da aka yi ta yin haka, ana ta ɗiban su a mota, ana tafiya da su arewa, ana tafiya da su. To abin da ya kamata gwamnati ta yi, ba kawai magana abin da ya yi bai daidai ba na cewa zai kama su, in ma kama su zai yi, a'a, kana kama su ka kai su ina? A'a, akwai inda gwamnati ta shirya musu ne inda za a je a buɗe musu ko kuma su je su koyi sana'a. Kaga abin da ya dace a yi kenan.
Na'am.
In dai za a kama mabarata ana son a hana su bara, to sai a kama su a je a samu ko ma'aikata inda za su je su koyi aiki. Idan mutum ya gama koyan aiki, gwamnati za ta iya ɗaukan kuɗi ta bashi.
Jari.
To kaga abin da baran koma ba inda ka ce baristan nan yayi magana yayi, saboda dole ne arewa su
Su farka.
farka, su san cewa abin da yayi ba daidai ne ba. To amma kaga da aka yi mishi magana, ai yayi ladab kuma ya janye maganan.
Na'am.
Ai yanzu Abuja ba mabarata ba, ba kamar da ba, ko ba haka ne ba?
Haka.
Domin duk abin da suke yi, wadda ma suka fi mai da hankali yanzu ne su ne masu sayar da kaya a traffic light to akan hanya.
Eh, a kan hanya.
To su wa'annan su ne wadda gwamnati ta fi sa ido. Ba mabarata yanzu na ai sun riga sun gane cewa ba su iya shigowa cikin gari.
A kansu. Haka.
Kuma da aka yi mashi Wike magana, aka ce mishi to fa gashi gashi gashi, kuma ya amince. Ai yanzu in ka duba ba a kame. In ka ga an yi kame, to sai dai mutum in yayi karambani ne ya shiga cikin gari inda aka ce kar su je.
Eh.
To kaga nan na ba shi laifin shi akan cewa duk wani abin da za a yi ya kamata ku tsara masu mabaratan inda ya kamata a ce ko su je su koyi sana'a ko kuma akwai wani abin da kuke son su yi, ba wai a kama su a je a kai su arewa. Wani kila a Kaduna yake, wani kila a Kano yake, wani kila a Katsina yake, wani kila a Borno yake.
Wani a Zamfara.
Sai ka zo ka ɗauke su wanda na Kaduna da na Katsina da na Kano, sai ka ɗauke su ka yi Borno da su. Me kenan aka yi?
Lamari ya lalace.
To kaga shi yasa ga hankalin yan arewa ya tashi a lokacin nan. Amma kuma da aka yi mishi magana, ya saurari maganar yan arewa cewa in dai akan wannan ne, to kuma ya janye. Ko ba gaskiya ba? Kuma an musu magana cewa to kuma abin da nake son ƙara gaya mashi Wuken, mai girma Wike, shine in an san cewa Abuja, an san Abuja aka ce wani lokacin a cewa ba na talaka ba ne, to amma dole muna tare da talakan, kuma dole a tafi da su, kuma da su ake yi.
To. Haka.
To abin da ya kamata ne a nawa shawaran, abin da zan bayar na shawara shine ya kamata a sani wa'annan da suke sai da abubuwa akan hanya ko kuma a gosulo, to su ma ya kamata a ja musu kunni. Kunnen da za a ja musu, gwamnati ya kamata ta tallafa musu da wani abu.
Kaman jari.
Jari.
A yi masu tsari.
Je ka nemi jari, ka je ko ka kama shago a inda za ka iya kamawa. Ai a cikin Abuja gaba ɗaya akwai satellite town, ai akwai kamar su Kubwa, su Bwari, su Lejja, su Dutse Alaji, duka nan da Garki Village, duka Nyanya FCT.
Su dutse.
Su duka ga duk wannan wurin kuna iya ku je ku samu shago. Amma duk abin da aka ce gwamnati ta hana, to a bi doka a zauna lafiya.
Shi kenan kawai.
Domin in dai ba a bi doka an zauna lafiya ba, kaga za a samu tashin hankali. Domin in wani abin da mutum bai sani ba, sai ka ga wani daga can ya zai ai wani yayi kaza, wani yayi kaza. To amma kai bincike ka gano me yasa yayi.
Haka.
Haka ne? To ni dai kaga nan na bashi laifi. To kuma ya saurari yan arewa, kuma shi da kanshi ma sai da ya tandara apology din cewa to shikenan, in dai wannan ne ba matsala ne ba. Aka yi setting committee wanda za su dinga duba, an yi setting committee wanda za su dinga dubawa cewa eh, a duk lokacin da irin wannan ya kasance ga yadda za a yi da su.
Eh. Na'am.
Ko ba haka ne ba? To ni shawaran da zan bashi kenan, in ma wani abu ya taso, abin da ya fi ƙarfin shi, ya yi setting committee.
Na'am.
A ɓangaren Krista ne, a ɓangaren musulmi ne, sai a yi setting mutane yadda za a setting panel din cewa duk wanda aka kama ga yadda za a mishi, ko a bashi aikin yi, ko a bashi sana'a, a bashi jari. Kaga duk wayannan abubuwa guda uku in kai an samu zaman lafiya.
Eh, eh. Na'am. Da za ka yi dube da shi duk waɗannan shawarun za ka ba shi.
Insha Allah.
Na'am, to kwamar duba da cewar ku 'yan ƙasa su da dama a baya an sami ministoci, kuma kowanne in ya zo Da irin yadda yake janyo ku a jiki.
Na'am. Na'am.
Shin a daidai wannan lokaci, bugu da ƙari, in Allah ya baka dama dai kaga shi a wato ministan.
Na'am.
A baya ka kawo magana kan cewar ɓangaren abin da ya shafi samar ma da matasa 'yan ƙasa ayyukan yi.
Na'am.
Baya ga wannan, da za ka ido biyu da ministan birnin tarayya Abuja, wani abu ne kake kallon yana ci muku tuwo a ƙwarya, wanda kullum kuka kai ido biyu da wannan abun yana damun ku, wanda kuna kallon in ministan zai tallafa muku za a samu fita a kai?
Kaga na ɗaya aiki.
Na'am.
Kana gama makaranta ka samu aiki. Saboda in ka duba wasu ƙasashen a nan Najeriya suna gamawa, saboda akwai abubuwa mu mai muke da shi a Abuja. Ba wai muna da matatan mai ne ba, ba wani abu muke da shi wanda za a ce a gashi 'yan ƙasa suna yi ba. To amma duk yaranmu da suka je suka yi karatu, ni shawaran da zan bashi, in dai suka yi karatu daga sun zo, in sha Allahu aka mika mishi CV ɗinsu ko kuma abin ya zo hannun shi, to ya samu musu aikin yi. Domin ya samu musu aikin yi, to kaga ya rage. Misali yanzu duk wanda ya gama makaranta ya fara aiki, kaga ya rage ma baya aiki. Domin yana ɗaya daga cikin Yawa, ya fi zaman banza, domin duk inda aka yi suka zauna ko kuma ya zauna office, inda aka ce akwai vacant ɗin da zai sa wani a aiki, za ka ga ya nemi wani nashi wanda ya sani, ko classmate ɗin shi, ko ɗan uwan shi, ko abokin shi, ko kuma wanda ya sani.
An yaƙi zaman banza.
To amma a ce maka yau ɗin nan da mu da garinmu, a ce yara sun zauna ba aikin yi, sun yi karatun sun zauna har shekaru ya zo ya ja, sai an zo ɗauka sai a ce ai shekarun ka ya wuce.
To.
To kaga me kenan?
Haka.
To ni shawarar da zan bashi, mu in yi mana wannan, kaga ya share mana hawaye. In ma yana yi, to ya ƙara.
Na'am.
Don me yi ne shi yasa aka sa mishi the bulldozer shi ma.
Na'am.
Shi yasa kaga duk wani hoton shi za a gani, za a ga katafila ma a gefe.
Eh, ga tana gefe.
Eh, ƙwarai kuwa. To shawarar da zan bashi, mu 'yan ƙasa, 'yan Abuja, duk wani abu da za a yi a dinga tunawa da mu, a sa 'ya'yanmu a aiki, a ba su aikin yi, a tallafa wa manoma da duk abin da za su yi, su ma su ji daɗin rayuwa yadda wasu suke ji. Domin an zo an same mu ne, duk wanda ka gani nan ya zo ya same mu. Muna da inda za mu tafi ne? Ba mu da wani gari. Yanzu ko tashi muka yi daga nan muka je Suleja, za a ce ai ba garin ku ne ba.
Nan da Suleja.
Kwarai kuwa, ai Suleja Neja ne. Ka tashi daga nan zuwa Suleja, ce garin ka ne.
To.
Amma in kana nan Abuja, an san cewa nan garin garin ka ne, ko ba gaskiya ba? To amma abin da nake so, shugabannin su ji tausayin talaka, su ji tsoron Allah, su yi abin da ya dace a samu zaman lafiya a ƙasa.
Na'am. A to idan muka ƙara dawo, ƙara koma ƙaramar hukumar ta Amak. A baya an yi wato Honorable Candido, wanda ya yi shugaban ƙaramar hukumar Amak a wato har karo na biyu. Na ji a jawabin shi, a jawabin ka baka kawo yaya za ka danganta gudunmuwan da ya bara ƙaramar hukumar Amak da kuma shi shugaba mai ci a yanzu.
Ai baka san wani Wato barka ji sunan da nake kiran shi.
Shi wa kenan?
Shi mai girma Honorable Adamu Candido the Bulldozer. Saboda mutumin nan ya yi shimfiɗan da har yanzu, tun daga can baya har zuwa yanzu, ba a yi shimfiɗan mutum wanda yake a natse yake, ya san abin da yake yi. Idan kana faɗa da shi, sai in yanzu misali yanzu in ni da kai muna faɗa, kaga za ka dinga fushi da ni, ai wannan jiya mun yi faɗa da shi, idan muka ga juna ko sallama ba za mu yi juna mu ba. To in Allah yadda, idan kana faɗa da Adamu Candido, to in Allah yadda shi da kafan shi zai tashi zai same ka har gida.
Eh?
Kwarai kuwa, yana ɗaya daga cikin wanda ya shimfiɗa wannan gwamnatin da kake gani na shi mai kalangu da yake zaune a kai yau. Su suka yi wannan fafutukan, suka duk wani abin da za su yi da ya kamata a ce su ci gaba, sai aka samu tsaiko na yanayin siyasa. Wani bai san yadda bai san hawa bai san sauka ba, kawai zai ɗauka a sama.
Rigimar cikin gida.
Ai Candido mutum ne. Candido duk inda aka ce maka wani abu ya faru, ko rasuwa, ko aihuwa, ko suna, ko aure, ko kuma wani ya rasu ko wani abu, wallahi za ka gan shi. Domin Candido, kanin mamana da ya rasu bai daɗe ba, tunda yanzu magana da nake gaya maka nan ko kwana 50 bai ba. In Allah ya yarda, mutumin nan yana jin labari sai ya zo, shi ya fara zuwa wurin da shi ma aka yi biso a makabarta. Haka kuma kanuwan mamana da mijinta ya rasu kwanan nan, sai da ya zo har makabarta da shi da mai girma hakimin Iddu. Domin ka san Iddu suna da hakimai guda biyu. Akwai hakimi ne yadda nake bambanta ma ce akwai babba, akwai ƙarami. Yawa, akwai babban hakimi.
Gwari-gwari kenan.
Yawa, akwai ƙaramin hakimi. Sai masarauta. To kaga Candido mutum ne wanda ya shimfiɗan da har yanzu dai a cikin 'yan siyasan nan na Abuja, wallahi ban ga irin shi ba.
Ban ce maka minista ba.
To kwamar, duba da yanayin lokaci, cikin saƙon ɗaya, me kiran ka ga al'umman ƙaramar hukumar Amak?
Wato kirana ga hukumar karamar hukuma na
Al'umman ƙaramar hukumar Amak.
Shine wato Honorable Christopher Mai Kalangu, wannan kujeran da Allah ya bashi, ba wai ya bashi ne wai dan yana son shi shi kadai ba. Ya bashi ne don ya ma jama'a aiki, ya ma Najeriya aiki, ya taimaki al'umma, ya taimaki duk wasu da suke tare da shi gaba ɗaya 'yan Najeriya. Kowane kabila ne zo wurin shi ya taimaka mishi, kuma ya dinga sauraron duk wani abin da za a ce ga abin da ya wadda ba daidai ba na taimako ko na wasu abubuwa da ya kamata yi. Na shawarar.
To comrade, muna godiya. Yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. Da fatan nan gaban mun kwankwasa za a buɗe mana.
Godiya nake. Insha Allah.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka ga wato ƙarshen wannan shiri namu na Abuja a yau. A madadin bakon namu wanda muka amshi, wato wani gingimimin bako wanda ina ganin tun na fara jagorantar shirin ban taba musan bako wannan ba, gashi dan kasuwa, dan siyasa, dan gwagwarmaya mai fatan ganin cewa babban birnin tare Abuja ta ci gaba da wato kasancewa, wanda muna fata kila ma nan gaba shi zai takarar shugaban kasa insha Allah.
Insha Allah.
A duka a madadin su, ni Yusuf Shol Kurin da ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, ma salam.